Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. A cikin wannan bidiyon wani a ce USDT mining investment platform ne, wanda da farko in kana so ka registration zaka sanya email address ɗinka, sai ka zaɓi password, sannan kuma ka sanya a password wanda zaka rinka withdrawal password kenan. Wannan kuma referral link ne. Bayan da ka kai wannan, sai kawai ka danna wannan wurin a sign up. Da zaran ka danna sign up, kawai zai bude maka cikin application din. So yanzu kai tsaye za mu danna login, saboda ni na riga na registration. Kawai sai in danna a wato login. Da na danna login, zai buɗe mun cikin application din. Wannan shine cikin application din, wanda za ku ga cewa USDT investment platform application ne, wanda ana investing a USDT ne, ko kai investing na kwana ɗaya, wato 24 hours, ko kuma kai wanda ya wuce haka nan. So da farko dai da ka taho, za ka ga cewa akwai wurin investment din kala kala, wanda dukan su yanzu zan nuna muku. Da farko bayan kai abun nan, zaka zo ka taba wannan wurin, zaka ga wurin invest. So da ka taba wannan wurin invest, zaka ga cewa zai bude maka kamar haka. Zaka ga cewa ga investment program din su nan kala kala. So akwai one day investment, akwai 5 days investment, kamar yadda kuke gani a nan wurin. Za ku ga cewa idan dai za ka yi one day investment, minimum deposit shine a wato $10. Idan kuma za ka yi a 5 days investment, shi kuma minimum deposit shine $20, wanda in ka taho nan ƙasa za ka ga cewa $20 shine minimum investment, wanda kuma za ka iya sanya har 50,000 a USDT a cikin wannan a investment din. So idan kuma za ka yi investment na kwana 10, shine za ka sanya $100, wanda kuma kowane akwai daidai percentage din shi da za ka samu a nan wurin. Idan ka sanya $100, daily income ɗinka kullum za ka samu 6 a USDT, saboda zaka samu 6% ne na abin da ka sanya. So kaga zaka samu 6 USDT. So alal misali, bari mu dan yi calculating mu gani. Ka zo kai investing na $100 a ya kwana kwana 10, kaga zaka samu 6 times 10, kaga zaka samu $60 sama. Sannan kuma a abin nan ɗinka za ta dawo, kuma asalin $100 ɗinka za ta dawo cikin wallet ɗinka ba tare da kuma komai ya taɓu ba. So haka tsarin su yake. Idan ka taho nan ƙasa kuma, za ka ga shi kuma nan akwai investment na 30 days. 30 days ɗin za ka ga cewa 24 USDT za ka rinka samu a kowane rana, wanda kuma a 8% za ka samu 24 USDT for 30 days. So alal misali mu ce 24 times 30, kaga za ka samu 720 USDT with 300 USDT. Sannan kuma a 300 USDT ɗinka kuma za ta dawo a cikin wallet ɗinka ba tare da wani abun nan ba. So wannan haka yake, amma dai duk abin da ka mun kawo, ka tsaya ka ƙara bincike da kyau kafin kuma a kai kuma ka zo ka ce za ka yi depositing ko kuma za ka yi wani abun nan. So da kake gani dai, duk wanda ya san cewa platform bai da wani 100% guarantee. So yana da kyau ka tsaya ka yi bincike da kyau, sannan kuma ka yi depositing abin da ka san za ka iya losing, saboda business, online business is a risky business. So abin da kake gani a nan wurin kuma, shi kuma wannan za ka iya depositing na 60 days, wanda shi kuma daga $500 ake fara sawa, za ka rinka samun 16%. Sannan kuma duk kowace rana za ka samu $80 a cikin wallet ɗinka, wanda kuma ba za ka iya ka cire wannan $500 ɗin ba har sai ya kai wannan 60 days ɗin. So wannan tsarin su ma duka dai haka tsarin su yake, wanda za mu investing na kwana ɗaya ne wannan kenan. Sannan kuma after that za mu yi bidiyo ta yadda za ka yi withdrawal da komai da komai. So alal misali yanzu kawai za ka zo ka taɓa wannan wurin deposit. So da ka taɓa deposit a nan wurin, za ka ɗan bashi lokaci domin su baka address. Sai kawai ka zo ka taɓa wannan copy address a kamar haka. Zan danna copy address, kai tsaye zan koma cikin Trust Wallet, saboda a can nake da USDT inda zan sanya. A bari in koma baya. Da na dawo baya, zan taba nan wurin, sai kuma in taba send, sai in taba paste, sai in rubuta wato 10 USDT, sai in danna continue. So zan sanya 10 USDT ne, sannan in yi investing din shi, wanda zan yi investing din shi wato zai yi 24 hours. In yi 24 hours, sannan kuma zan gwada muku yadda za ka yi withdrawal ba tare da wani a bata lokaci ba. So yanzu za mu yi investing na 10 USDT. Bari mu refreshing mu tabbatar da shin ya fita ya tafi can. So kawai ya fita, sai ka zo kawai ka danna nan wurin, sorry. So kawai za ku ga cewa ya fita. So kawai yanzu za mu koma baya tunda mun riga mun sanya shi. Kawai za ka ga cewa gashi nan wurin 10 USDT din mu ta shigo a nan wurin, kamar yadda kuke gani a nan. Gashi nan total asset 10 USDT. So yanzu kawai abin da za mu yi a nan, so ko da ka tashi za ka yi investing, zan ba ku shawara kai investing wanda zai kama maka na 30, wai sorry, zai kama 30 days ko kuma 10 days ko 5 days, saboda 1 days za ku ga duka duka percentage din nashi ba wanda yawa ba ne ba. So kai tsaye daga nan wurin za mu zo sai ka taba. Yanzu in ka ce za ka yi withdrawing wannan wurin, za ka ga cewa nan sai ka yi setting withdrawal password. Alal misali, za ka sanya password ɗinka da komai da komai. So idan muka tashi bidiyo ta withdrawal, za mu gwada muku yadda za ka yi komai da komai, wato gobe kenan. Za mu tsaye da bidiyon ne gaba ɗaya in aka yi 24 hours, sannan kuma sai mu zo mu yi bidiyon ta ida. So kawai nan za ka zo ka taɓa invest. Bayan ka sanya $10 ɗinka, sai ka zo ka taɓa wannan wurin invest. Za ka ga cewa za ka rinka samun $0.4 a kowace rana kenan, tunda 4% ne za ka samu. Kaga sai ka taɓa kawai invest. Da.
Da ka taɓa invest, za ka ga cewa gashi nan wurin suna maka bayani, sai kuma ka ƙara taɓa a wato invest. Da ka taɓa invest, gashi nan suna tambaye ka za ka invest na $10, sai ka taɓa confirm. So da ka taɓa confirm, za ka kawai ya ce maka successful. So yanzu za ka ga cewa kawai wannan $10 din naka ya tafi. Gashi nan wurin one day cycle, ga incomes wanda incomes zai rinka zuwa daily a kowane rana. So insha Allah gobe za mu zo mu bidiyo yadda za ka yi withdrawal na wannan experience din naka da kai, ko kuma na wannan investment din naka da ka sanya. So gobe za mu zo mu abin nan. Kaga cewa gashi duka duka yanzu 10.4 kenan an sanya mu na yau kenan. Gashi nan interest na yau kenan. Kawai gobe kuma shi ma interest din zai hau, jibi ma interest din zai hau, gata ma interest din zai hau. So haka haka zai ta hawa, wanda za ga cewa gashi a principal a 10 USDT, incomes kuma gashi nan zero, wanda total asset gashi 9 point something. So yanzu kaga in ka tashi withdrawal, insha Allah gobe za mu video ta withdrawal da kuma yanda ake komai da komai. Anan wanda zaka rinka duba duk wani record na transactions naka da komai da komai. Da kuke ganin wurin, bayan investing ɗinka yayi 24 hours kuma ya dawo. Kamar yanzu a ce in ka sanya kuɗi a yanzu a muna da ƙarfe 5 da minti 8, so gobe kuma ƙarfe 5 da minti 8 ko nawa ka sanya, in dai kai investment cycle na a wato na 24 hours ne, so zai dawo maka. Kamar ni ma da yanzu nawa ya dawo, kuma na sanya $10 kuma na samu profit na 0.4 dala, wato bayan investment ɗina ya dawo. Sannan kuma zaka iya cire capital ɗinka da kuma sannan abin da ka samu duka a lokaci ɗaya. So ya zaka yi withdrawal? Kawai zamu zo mu taɓa wannan wurin ne, withdraw. So da ka taɓa withdraw kamar haka, zai kawo maka nan, sai ka taɓa wannan wurin a settings domin ka seta withdrawal password naka. So a nan wurin zaka sanya nambobi ne guda shida waɗanda zaka zaɓa domin su kasance maka withdrawal password. So zan sanya ta nambobin, sai mu ci gaba. So kamar yadda kuke gani a nan wurin, na seta withdrawal password ɗina. Kawai sai yanzu taɓa wannan wurin modify. So na taɓa modify nan, zan ɗan bashi lokaci. So yanzu yana gaya min cewa password ɗin na sanya ba daidai bane ba, sai na ƙara gyara. Bari in gyara password. So da ka sanya lambobin da kake so, zai nuna maka successful modify. So a nan wurin ya za kai? Sai ka zo ka taba wannan wurin in kana so ka cire a abin nan ɗinka. A nan wurin zaka fara ɗauko wallet address ɗinka ka seta. Kawai da ka sanya shi nan, sai ka bari in koma ba domin ga ina taba. So da farko kan shi haka, sai ka taba wannan wurin. Gashi nan wurin nan zaka seta wallet address. Kana taba shi haka, zai baka damar nan wurin. Da baka nan wurin, sai ka taba wannan wurin daidai wannan plus ɗin, kawai sai ka taba ta kamar haka. Da ka taba ta, sai ka danna settings. So yanzu zaka ɗauko wallet address ɗinka ne da kake so ka amfani da shi. Please complete the email verification, pay attention to check spam. So kawai zaka taɓa nan wurin a send email, saboda duk wani abin da kai shi yasa lokacin zaka yi decision, ka tabbatar da email address ɗinka ne wanda kake amfani da shi ka sanya, domin dole za a rinka turo maka verification da sauran. So idan kuka duba, za ku ga cewa gashi nan wurin na yi receiving email daga wannan wurin miner USDT a .co. Kawai sai ka taba shi kamar haka. So da ka taba shi, kawai za ka ɗauko wannan a email da code ɗin, sai ka ɗauko shi, sai ka zo ka sanya shi a nan wurin verification, sai ka danna confirm. So da kai haka, za ka gano maka verification successful. So yanzu zai ba mu damar mu adding wallet address kenan. So kun ga bayan haka ya ce dole za mu yi adding TRC20 wallet address. So yanzu kawai nan za mu ɗauko wallet address ɗinmu, Binance ne, ina ne, duk inda muke so kawai za mu ɗauko. So bari in danna, ina tunanin ina da wallet address ɗin ɗauko ta. So da ka ɗauko wallet address ɗinka, kawai sai kai sanya ta nan. In dai TRC20 ce, ko ma a ina take, kawai yayi maka. So kawai zan maida shi default, sai kai saving. So da zaran kai saving, za ka ga ce maka save successful, kuma gashi yayi adding a nan wurin. So in ma kana so kai adding wata ne kuma, sai ka sanya nan wurin. So ya danganta dai ka ɗauko TRC20, kada ka ɗauko kowace. Da kai wannan, kawai nan sai ka zo ka danna wannan all ɗin nan, wato kaga za ka yi withdrawing all. Sannan za ka ga an ce maka minimum withdrawal amount is 0 USDT, it expected to arrive within 10 minutes. Wato idan ma kai withdrawing, ya yi daɗewa sosai ya kai 10 minutes. So a nan wurin kuma kawai sai ka zaɓi ka sanya password ɗinka. Bari in sa password. So anan na sa password ɗina, kawai sai in danna wannan wurin submit. So na danna submit kamar alal misali haka, me yake cewa? Na kamar ya ce submit. Okay, in yi selecting wallet address. So zan taɓa wannan. So na taɓa wannan, kawai sai in zo in danna wannan wurin submit. So na taɓa submit, za ka ga ya ce ma gashi nan withdrawal process successful. So yanzu kawai zan dan jira shi ne na wasu 'yan mintutuka, domin wannan withdrawal din zai je kawai cikin abin ina. Bari in taɓa wurin withdrawal record mu ga me yake. So har yanzu za ku ga cewa gashi ne yana processing. So bari in dan yi pausing din bidiyon domin sai ya kai ga successful, sai in bidiyon ya ci gaba. So kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa gashi nan wurin bai ɗauki 10 minutes ba kuma ya nuna man success. So yanzu zan je in duba cikin a Binance in tabbatar da cewa shin ya fita din ko bai shiga ba. So bari mu je Binance yanzu mu gani. So bari mu duba Binance domin mu tabbatar da cewa wannan ya shigo ko bai shigo ba. So za mu je Binance, za mu taɓa wallet, za mu duba deposit. So gashi nan ya shigo 1 minute ago. Bari mu taɓa shi kan shi. Za ku ga cewa gashi nan wurin a 10 point 4 USDT, wato ba wani charges da suke ɗauka, ba su ɗauka komai. 10.4 na ciro kuma 10.4 ya shigo min. So wannan platform ɗin yana da kyau kuma sabon platform ne, wanda bari in gwada muku yaushe aka fara amfani da wannan platform ɗin domin ku ga tabbatar da cewa wannan platform ɗin ba platform bane wanda za a ce ko ya daɗe. So in dai ka san zaka iya kai investing daidai abin da zaka iya yi, kuma kada kai investing wani long term investing. Zaka yi investing 5 days, 10 days, amma dai ko 20 ko har 1 month zaka iya wannan investing din. So kai tsaye bari mu koma cikin abin nan din domin mu ga cewa shin idan kana so ka ɗauki link ɗinka ka tura ma wani, za ka ga cewa nan komai ya koma 00 saboda mun riga mun cire duk wani abin za mu cire. So idan kana so ka ɗauki link ɗinka domin kai mai wani sharing, kawai za ka taɓa wannan wurin ne share. Idan ka taɓa wannan share ɗin, zai baka damar kai copy link ɗinka. Kawai zaka copy nan wurin domin kai ma share duk wanda zaka yi share mawa. So idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa mun samu bidiyo mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kuma insha Allah za mu haɗa WhatsApp group wanda kuma mutane za su iya su ƙara samun ƙarin bayani akan wannan. Sai dai ku sani, wannan za ku ga cewa kamar shi irin Tron investment ne, amma shi dai sai dai wannan a USDT investment ne, wanda kuma insha Allah shi ma za a samu alkhairi da shi sosai. Duba ne da muka yi asara a cikin COTP, amma in Allah da a nan wurin za mu maida ta bi iznillahi. So mun gode, mun gode.